A cikin wata sanarwa da Hukuma Mai Kula da Zirga-zirgar Ababen Hawa ta Jihar Kano (KAROTA) ta fitar, mai ɗauke da sa hannun kakakinta Nabilusi Abubakar Ƙofar Na'isa, wacce ta fitar a ranar 11 ga watan Disamba, ta ce shugaban hukumar KAROTA, Injiniya Faisal Mahmud Kabir, ya ce sun gano sabon salon da direbobi ke yi wajen shigo da giya jihar. A lokacin da yake yaba ƙoƙarin jami'an hukumar wanda suka sami nasarar gano dabarun da direbobin ke yi wajen shigo da giyar jihar Kano, shugaban hukumar ya ce sun samu nasarar cafke mota ƙirar Kanta mai lambar fage 407 XB wadda ta ɗauko giya fiye da kwalba 4,600 a cikinta. Jami'an da suka samu nasarar cafke motar sun bayyana cewa lokacin da suka tsayar da motar, direban ya bayyana musu cewa itacen girki ya ɗauko. Bayan da aka matsa bincike sai aka fahimci ba itacen ba ne, barasa ce a ciki. Faisal Mahmud Kabir ya ƙara da cewa bayan an kammala bincike za a miƙa giyar ga hukumar Hisba domin faɗaɗa bincike tare da ɗaukar mataki na gaba. Ƙarshen rahoton kenan. Auwal Kabir Sarari, Taskar Martaba.